Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda mai kallo ke kallo, mun yi wa bankamu, muna tare da Sheikh Hamza Alhassan Said Adam Jos, Sheikh Ibn Sheikh, a wannan gari na Makka, gari mai alfarma, mai girma a zuciyar kowane musulmi. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna tare da Sheikh Malam Hamza. Malam Hamza, barka da warhaka, da fatan kana lafiya.
Barka dai Sheikh Malam Ammar.
Masha Allah.
Doctor.
Ba tare da ɓata lokaci ba, muna so mu ɗan yi ma Malam Hamza wasu tambayoyi wanda la'alla Allah an yanfa biha. Sheikh Hamza, muna son Allah ka ɗan mana bayanin falalar wannan masallaci na Ka'aba wanda ake kallon shi, gashi nan masallacin Makka kenan. Me ya falalar yin sallah a wannan masallaci kamar yadda shari'a ta yi bayani?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dr. Ammar, wannan suna da ka bani, Sheikh Ibn Sheikh, ai ka kafa cancanta da su. Wannan gari, garin Makka, gari ne wanda yake mai girma, mai daraja, mai falla, mai tarin albarka, gari ne da kowane musulmi yake sha'awar ya zo shi. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka damar ziyartar wannan gari, sai ka gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani, yake cewa la yushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Watan mutum bai tara komatsansa daga gida ya ce zai tafi wani ziyartar wani masallaci face masallatai guda uku. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masjidi hada, masallaci na wannan, wata masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, wal masjid haram, da kuma wannan masallaci mai alfarma. Wannan masallaci mai alfarma shine masallaci na farko a ban kasa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga wannan gari ya kasance amintacce. Allah ta'ala ya ce wa hadal baladu amin, wannan gari gari ne wanda yake amintacce. To wannan masallaci Masjidil Haram, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad da Ibn Hibban suka rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu min al-masajid ila al-masjid al-haram, wa salatun fi al-masjid al-haram afdalu min salatin fi masjidi hadha bi mi'ati salatin, bi mi'ati alfi salatin. Wato shi sallah a wannan masallaci daidai yake da mutum ya yi sallah kamar 100,000, sai ka yi kamar sallah 100,000 kafin a baka watan fallar da za ka samu a wani masallaci kuma bayan wannan. Idan kai sallar nafila sai an ninka ta sau 100,000 in kana Najeriya ko kana wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya.
Kenan ya Sheikh, wanda ya sallah yanzu misali a ce sallar a isha kaɗai a masallacin Ka'aba kenan, wanda ya a Ka'aba ya fi wanda ya yi sallah su 100,000 alheri kenan.
Ya fi wanda ya sallah sau 100,000. Ya fi wanda ya sallah sau 100,000. Kamar yadda wannan hadisi na Abdullahi ibn Zubair yake nuna mana.
Allah ya saka da alheri.
Jazakumullahu khair.
To Dakta Sheikh Hamza, Allah ya saka da alheri. Tambaya ta gaba kuma shine wani irin ɗan tunatarwa da zaburarwa za ka ma 'yan uwa da suke zuwa umra ko aikin hajji? Wani lokaci za ga mutane sai su zo ai umra, wasu ga masha Allah akwai ƙoƙarin ibada, wasu muka ga ɗan kasala na ɗan zuwa musu. Wa ɗan tunatarwa, ɗan jan hankali za a musu?
To babbar tunatarwa shine mutum ya sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi cikin dubunnai, cikin ɗaruruwa, cikin miliyoyin mutane, ya kawo shi wannan waje. Mutane da yawa suna sha'awar su zo, Allah Maɗaukakin sarki bai hukunta su sun zo ba. To kai da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta ka zo wannan waje, bai kamata ka yi sake da wannan falla wacce take mai girman gaske ba, domin shi wannan waje waje ne da zaka tara maka kanka lada.
Wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nas. Watan waje ne da duk abin da ka zo kai ana sa ran wannan abin ya zamto ya ninku a wajen Allah. In ka zo karanta Alƙur'ani mai girma, kana da lada. Idan ka zo ka zauna ka saurari karatun malamai a masallaci, kana da lada. Kai ka zo kawai ka zauna ka jira tsakanin sallah da sallah, ka yi sallah ka tashi ka tafi gida, akwai falla a ciki. To ina ga a ce ka shagaltar da kanka da yawaita karatun Alƙur'ani, ka shagaltar da kanka da yawaita ambaton Allah, ka shagaltar da kanka da yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawaita nafilfili, sannan kuma da ɗawafi na sunna. Ka tashi ka yi ɗawafi, in za ka iya so ɗaya ka yi, in za ka iya so biyu ka yi, in za ka iya so uku ka yi. Dama ce wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Sannan kuma shi wannan waje kana zuwa ne da niyyar Allah Maɗaukakin Sarki ya kankare maka zunubi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyan al-faqr wal dhunub kama yanfi al-khayru khabath al-hadid wal dhahab wal fidda wa laysa lil Hajj al-mabrur thawaban ila al-janna. Ita umra watan tana da haji, aikin haji suna kankare wa mutum bawa, suna kankare wa bawa zunubansa. Sannan kuma sukan sa Allah Maɗaukakin Sarki ya kankare maka talauci. Kaga sai mutum ya yi ƙoƙari ya amfanu da abubuwa waɗanda suke masu amfani a wani waje.
To Allah ya saka da alheri, Sheikh Hamza. Muna godiya da wannan tunatarwa da aka mana. Sheikh Hamza ya ja hankalin masu zuwa ziyara wannan guri da su ƙara himma, musamman za ka ga wasu in suka zo harami su yi daba suna ɗan hira, ko kuma ka ga wasu ma sun zauna a gida maimakon su taho harami. Wannan kaga duk abubuwa ne da ya kamata wanda Allah ya subhanahu wata'ala ya sa ya samu damar zuwa wannan guri ya kula gaskiya, saboda dama ce Allah ya ara wa mutum. Baka da garantin cewa za ka dawo, ko da kana da kuɗin, baka da garantin lafiya, in akwai lafiya baka da garantin ma rayuwar a ƙarshe. Da wannan ne damar da ka samu ita ce taka, an jima wannan ba ta hannunka, ko da da kuɗi da lafiya. Yanzu ga dai ƙaramin misali yanayin corona, kana da kuɗin da lafiyar amma an rufe ƙasan, ba za ka iya zuwa ba. Muna fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo duk ƴan uwa da abokan arziki wannan guri da ba wanda ba ƴan uwan da abokan ba, kowa da kowa Allah ya kawo mu gaba ɗaya.
Amin ya Rabb. Amin, amin, Amin.
Masha Allah.
Dr. Ammar Abdulsalam, haka waɗanda suka ce mu sanya su a cikin addu'a.
To su ma Allah ya saka mu.
Muna nan muna ta musu addu'o'i.
Allah ya haɗa mu a wannan gurin duka.
Allah ya haɗa mu a cikin lada, kuma Allah ya biya mana bukatun mu alkhairi.
Amin, ya ƙara haɗa mu a wannan gurin.
Sannan ƙasar mu muna mata addu'a, Allah madaukakin sarki azurta mu da shugabanni na gari.
Amin, amin.
Sannan Allah madaukakin sarki wannan mummunan yanayin tattalin taɓarɓarewar tattalin arziki da ake ciki, Allah ya kawo mana sauƙin shi.
Amin, amin.
Sheikh Dr. Ammar Abdulsalam, jazakumullah.